Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, kai tsaye muna tare da Sarki Autan Mamman, wanda ya mana tattaki tun daga arewa zuwa birnin Lagos. Tun bayan zuwansa muke ta ƙoƙarin mu tattauna da shi, sakamakon ayyuka sun mana yawa, shi kanshi kuma ya zo wurin da yake ya daɗe, ba za a ce bai taɓa zuwa ba, amma zuwansa ya sa mutane suna shauki da sauran abubuwa, ya sa har yanzu ba mu samu zantawa da shi ba, sai yau cikin ikon Allah da yardarsa ya haɗa mu da shi, muke son tattaunawa da shi kai tsaye. Autan Mamman, barka da zuwa Lagos, barka da ka sauka lafiya, barka da ka zo lafiya.
Barka da
Masha Allah. Auta, tun bayan zuwanka Lagos ka yi dambe sau ɗaya. Ranar da ka yi dambe sau ɗaya, cikin ikon Allah kuma sai gashi Allah ya kawo wata lalura, wanda yake ita lalura tana iya sauka kan kowa tunda ƙaddara ce. Idan Allah ya ƙaddara maka lamari, babu yanda baya kasancewa, sai dai haƙuri. So cikin ikon Allah sai gashi ka bayan dambenka, ko kuma a damben ne koya aka yi dai ka samu lalura. Sai mutane suke ta tsegumi a kai, wasu su ce ka karye, wasu su ce an sa maka guba, gashi nan dai zance kala-kala, ba kai ba gindi. So shine yau cikin ikon Allah muke son tattaunawa da kai, inda masoya za su ji na faɗin duniya baki ɗaya za su ji shin menene takamaimai abin da ya samu Autan Mamman, kuma wanne hali yake ciki.
To, da fari dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, kowa da kowa muna mai fatan alheri. Kuma muna ma kowa godiya. Muna ma Allah godiya, muna ma kowa godiya. A da fari abin da ya same ni a game da damben da na yi zuwa na Alaba, zuwa na Lagos. Lalura ce, kuma da ita lalura tana kan kowa. Kuma ƙaddara tana kan kowa. To, Allah dai ya jarabce ni da rauni ne a hannu. Amma dambe ba wai rashin ko a ce masoya ko wasu suna cacaca a kaina, ko cewa bana tubewa ko bana waye ko an kawo waye bana ko duk wannan ba shi ba ne. Lalura ce ƙaunanta nan. Ita ce Ubangiji ya jarabce ni da shi. Kuma tsagewar ƙashi ne, ba komai ba ne.
Na'am, ok, tsagewar ƙashi ne kenan.
Tsagewar ƙashi ne.
Masha Allah, to Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka lafiya. Amma dai yanzu garanti ka tabbatar da cewa lalle lalle Autan Mamman tsagewar ƙashi ne ya same ka?
Lalle an tabbatar da tsagewar ƙashi ne, amma an ban da shi. Bara uba, kowa ya san noman kura cizo, da tuni mai rabon bara ya kaya.
Gaskiya ne. So wasu ma da yawa cewa suka riƙa yi wai ko zuwan ɗan yalan su kido ne ya tsorata kai sa ka daina huncewa.
A ba wani ɗan yalan sikido, ɗan yalan sikido wannan ai mace mai ciki ne, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi kisa shida kan shi, wannan ai ba mu da haushin shi.
Gaskiya ne.
In dai dambe ce, ban ce dai wani abu ba, dambe dai harkar dambe ba mu da haushin kowa.
Gaskiya ne.
In dai harkar dambe ce ba mu da haushin kowa, ya dai mai haushin mu, amma mu ba mu da haushin kowa.
Gaskiya ne.
Amma
Auta, yanzu ya maganar samun sauƙinka?
To, ka san shi ita lalura ita ke shiga kai tsaye, ko a ce ciwo shi ke shiga kai tsaye. Sauƙi kuma wannan daga Ubangiji ne, kaɗan kaɗan yake shiga. To muna nan muna ta yin yanda muka iya, iya ƙoƙarinmu. Allah yana ba mu dama muna yin ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinmu yanda za mu ga za mu nemo sauƙinmu, mu samu sauƙi koma harkar wasanmu.
Gaskiya ne. To ya magana kulawa kuwa daga gurin ƙungiya?
To
Ko kana samun kulawa kamar yadda ya kamata?
To, ana samun kulawa daga wurin ƙungiya, tunda kaga ita ƙungiya ita ta ba da kuɗi aka je aka yi min wannan aikin na hannuna. To kaga bayan da za a yi ka ce ƙungiya ba ta kula da kai. Kuma a bakin gwargwado dai ana yi bakin gwargwado, bakin dai yanda dai ba za mu ce dai an tauye mu ba, ba mu tauye ba, ana yi mana. Kuma a game da yaranmu na ƙasa da mu, ana yi musu, babu wani complaint, babu wani matsala.
Alhamdulillah, haka ake so. Don wasu suna tunanin cewa saboda ba sa ganin fuska, ba sa yawan ganin fuskar ka filin dambe, sai suke tunanin tsoro ne ya sa haka. Ganin an kawo ɗan mahauta, Bahagon ɗan mahauta, ga ɗan yalan sikido, ga dai wa'yansu daban-daban, har da wani wanda ake ce ma Alaye. An ce wasu sun ce wai tsoron kai dambe da Alaye ne yasa duk gaba ɗaya ka noƙe ka ɓoye ba a ganin fuskar ka.
To Allah na tuba, astaghfirullah. Mutane in ba ai ya kamata mutane su ringa tunani. Ina daga ina na hito?
Daga arewa.
Daga Abuja na hito. Na zo Alaba.
Gaskiya.
A Abuja waye ba a kawo ba?
Gaskiya ne.
Waye ba a kawo ya yi dambe da Autan Mamman ba? Waye ba a ɗauko don ya buge Autan Mamman ba?
Gaskiya ne.
To amma kuma ya suka gani? Waye ba mu yanke ba? Babu wanda ba mu sheƙe ba.
Gaskiya ne.
To balle wayannan 'yan kuyakuyan wayanda ba su iya tsayawa a yi wahalar turmi ɗaya da su ma.
A'a fa auta, shi fa Alayen nan ana magana cewa yaro ne wanda yake ya gagari duk wani matashin ɗan dambe. Wai kamar ma jina yanda muke samun labari cewa shi baya faɗuwa.
Kaji gara ka ce matashi, kaga matasa ka ce.
Gaskiya ne.
Kaga a game da dambe ni kuma na wuce matashi.
Gaskiya ne.
Duk a yanda za a sawo da babban ɗan dambe sai an sawo ni.
Gaskiya ne.
To kuma ba komai ba ne, ikon Allah ne.
Hakika.
Ni a harkar dambe bana ɗaukar kaina ni wani ne.
Haka ne.
Ni kawai ikon Allah ne, ikon Allah ne kuma sai kallo, sai gani, sai hange.
Gaskiya ne. Tabbas.
Ni a harkar dambe yaro in ya kama ni dambe ina dambe da yaro, babba in ya kama ni dambe ina dambe da shi. Ko ba haka ba? A san dama ita da dambe rashin kunya ce.
Gaskiya ne.
To kuma rashin kunya in dai za ka yi ta, to sai ka kai wani mataki ba.
Gaskiya ne.
Amma in dai kana yaro ka ce za ka ɗauki rashin kunya, ba za ka taɓa lastin ba.
Tabbas.
Abin da ya sa har gobe muke yi kenan. Don mu ma mun taso muna yara a harkar dambe. Me ya kai mu? Duk abin da ya kai mu haka rashin, saboda mun bi manyan mu ba ma rashin kunya.
Sau da ƙafa, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ba wai dan kana ɓangare na ko kana ɓangaren ka ko baka ɓangare na bana ɓangaren ka. Ita rashin kunya in dai ka ce za ka ɗauko ta kana yaro, to ba za ka yi lastin ba.
Tabbas.
Ba ka taɓa yin lastin. Sannan magana Alaye, wannan yaro ne, ka ajiye shi gefe.
Gaskiya ne.
Manya-manyan arna bayi waɗanda za ka ɗauko su, waɗanda suke wahala a tsaya a yi wahala da su, su za a ɗauko a yi magana su. Amma wannan Alaye yaro ne. Ba ma ko a cikin 'yan dambe ni ba zan sawo shi ba, ko maganar shi ma ni ba na yi. Amma ni in yaro ya kama ni dambe zan yi. Don ko wannan hannun in ban da Allah ya kawo wannan ƙaddarar dai.
To auta, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya baka lafiya.
Allah ya mai da komai sauƙi.
Allah ya ƙara maka lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan abu ya zama kafara a gare ka.
Amin, amin. Amin, amin. Sannan
To kuma auta, yaya maganan sauran abokan dambenka, 'yan uwa na nesa da na kusa, kamar irin na gida 'yan uwanku Jamawa da kuma ɓangaren ɗaya Gurmaɗa kenan da kuma ɓangaren kudu, manyansu da yaransu, ko akwai waɗanda kuke ɗasawa da su waɗanda suka ji labarin halin da kake ciki, wanda kai waya da su ko suka jajanta maka?
A gaskiya babu su, babu wanda ya san a game da dai wannan raunin, babu wanda ya sani. Gaskiya babu wanda ya sani a game da wannan raunin da na je, babu wanda ya sani daga abokan dambe na har zuwa yawancin dai mutane, sai dai yin irin an ɗauko kiɗi na, in an ɗauko kiɗi na wannan in na fito, da yake na riga na saba ko a arewan ina rufe hannuna da hankicin. To an riga an sani, in ba ma mutum ya lura da kyau ba, ba zai san wai akwai rauni a hannuna ba. To kuma in mutum ya riga ya gani, wanda dai ya sani, to zai san lalle akwai rauni a hannuna. Amma bayan wannan babu wanda ya san ina da rauni a hannu.
Akwai wani mai gidanka, kafin dai mu bincike yanzu, ya ce yana son magana da kai sakamakon yana son tura maka abin alkhairi. Yanzu yanzu muka samu sako, ya kira mu yake gaya mana cewa zai turo da abin alkhairi yanzu. So bayan mun gama tattaunawa insha Allahu, maybe ina ganin ko shi da kansa daga gaba tattaunawa mu ta gaba da za ta zo insha Allahu zai samu saƙon godiya nake tunani daga gare ka insha Allahu.
Sannan kamar bahagon irin bahagon 'yan sanda irin su Ɗan Aliyu da sauransu, har yanzu ba su samu labarin halin da kake ciki ba?
Gaskiya ba su samu labari ba, don ni dai ban gaya musu ba. Amma za ta iya yiwuwa ko na gefen su ko wani na gefe na zai iya gaya musu. Amma gaskiya ni dai ban gaya musu ba, ban sani ba.
Gaskiya ne. Sai maganan auta, idan ban manta ba, kamar ana cewa akwai waɗanda suka gagare ka a filin daga. Akwai wani da ake ce ma Ilele Garkuwan Mai Cadi, an ce yana bin ka kisa ɗaiɗai har guda ko 10 ne ko nawa, wai kamar muke dai jin labari, ba mu tabbatar da gaskiyar lamarin ba. Akwai kuma wannan ɗan yalan wanda muka yi magana a baya, shi ma an ce ya ma kamar kisa biyar.
A harkar dambe ni dai kowa ya sani ni gaskiya ba na ƙarya, kuma gaskiya ina faɗinta in ta zo. Harkar dambe ce fa, harkar fili ce. In kai za a gani, amma ba ka yi ba za a gani. Ilele muna dambe da shi, abokin dambe na ne. Ilele ya mun kisa uku, kisa uku ya mun, na mai kisa ɗaya. Wannan kowa ya sani.
To kamar magana ɗan yalan Sikido.
Ko da ake cewa na ji wata fira da suka taɓa yi da shi da Musubahu akan wai cewa shi ya kore ni a daidai, wai na bar daidai.
Na so in taɓa ma zancen to, amma sakamakon na kamar lokaci ya tafi ne sosai shi yasa, amma tunda ka zo da zancen bari mu ƙara haƙuri mu saurare ka kai tsaye tunda har ka samu firai.
To na ji wannan labarin dan ni na gani a YouTube ma. Ni a harkar dambe babu inda zan je ɗan dambe ya kore ni. Ba a yi wannan ɗan damben ba, ba a yi shi ba. A harkar dambe dai ba a yi shi ba. Ba a yi ɗan damben da zan zo gari ko ya zo gari ya kore ni ba. Sai dai ganin dama na in bar garin, ko in zaman garin ya ishe ni in tafiya na. Duk wanda ya sani harkar dambe, duk wanda ya sani harkar dambe ya san Abuja gidana ce.
Gaskiya ne.
Ya san Yawwa.
a Abuja muka san ka.
Duk wanda ya sani ya san Abuja gidana ce. Babu wanda za a kawo Abuja ban buge shi ba. Babu wanda za a kawo ban sheƙe shi ba. Ilele damben mu nawa da shi a Abuja? Damben mu biyu da shi a Abuja jin na kuɗi. To Allah na tuba, in tsoron shi nake ji han zan tsaya mu yi wannan damben da shi, sannan kuma in baro garin in zo in mutu a ce shi ya koro ni daga daidai. Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai ka san wa'yansu ba media suke hawa ba, ba kuma lambobin mutane gare su ba balle su tabbatar, kawai abin suna ɗaukar shi ne a sama kanzan kuregi, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. So mu kanmu jin hakan ne yasa muka ce to in tattauna ta haɗa mu da kai za mu ji daga bakinka, kamar irin yadda Hausa suke cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ila da wannan auta, idan za ka yi mana uzuri, zan so in tambaye ka game da mai gidanka Saraki Soja. Shin Saraki Soja yanzu ya san halin da kake ciki?
Basarake ya sani.
Ya sani.
Ai dole ne, ai sarauta duk abin da nake ciki ya sani.
Gaskiya ne.
Ko me, ko wuya ko daɗi ya sani.
Gaskiya ne.
Ko cikin wuya ko cikin daɗi ya san duk halin da nake ciki.
Gaskiya ne. To ya jajanta ma kenan.
A ya jajanta mun kuma yana kan yi mun ma.
Na'am, na'am.
Kuma yana alfahari da shi a ko'ina.
Gaskiya.
Ka san a ko'ina duk wanda kamar wata hira da ya taɓa yi, ko cikin ɗiyanka dole akwai wanda ka fi so.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Gaskiya ne wannan.
To.
Tabbas kyautatawa ke kawo haka.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Da kuma biyayya.
Da biyayya.
To gaskiya basarake ni na mai biyayya kuma na ci amfanin shi.
Allahu akbar kabira. Gaskiya ne. To a gurguje wanda kira za ka yi ga sauran al'umman Najeriya da wajenta baki ɗaya da kuma 'yan uwa abokanka, abokan sana'arka?
To abin da ce dai ni sai dai in ce wa masoya su yi haƙuri.
A ƙara yin haƙuri kuma a ci gaba da taya ni da addu'a, Allah ya bani lafiya.
Amin, amin. Allah ya baka lafiya. Mu ma mun fara ta kanmu. Allah madaukakin sarki ya baka lafiya.
Allah ya ba mu lafiya. Kuma na Allah Masoya na ko'ina, kai ba ma masoya ba, tun daga kan Gurmaɗa har Kudawa har Arewatawa, ina ma kowa fatan alheri.
Allah ya baka lafiya.
Kuma don Allah a yi haƙuri, a ci gaba da yi mana addu'a.
Insha
Saboda wannan harkar damben da muke yi, in babu su, in ba Gurmaɗa babu mu, in babu kudu babu mu. Dole sai da ɗaya za a yi biyu.
Gaskiya ne.
Dole sai da ɗaya ake ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, hakika.
To saboda haka don Allah a ci gaba da taya mu da addu'a. Kar ka ga wai ko dan wani naka, ko dan wannan yana naka, wannan ba naka ba, ka ce ina kai waye kaza kaza. Ina abin da ka san za ka iya yi ma naka, to ka yi mai. In ba za ka iya mai ba, ka taya shi da addu'a.
Insha Allah.
Rayuwar nan ba bakin komi take ba. Yau ne gobe za ka ji an ce wane ya ƙare, kwanan shi ya ƙare, Allah ya karɓa abin shi. To za ka riƙe gaban ne ka ci ta?
Ina, wane mutum?
Ba za ka riƙe gaba ka ci ta ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka mu a harkar dambe ni ba na gaba da kowa.
Gaskiya ne.
Ni in dai abokin dambe na ne, ba na gaba da shi.
Gaskiya ne.
Ba na gaba da kowa.
Masha Allah.
Bakin fushi na da kai, in dai fushi ne akwai shi kan zuciya akwai ta, amma baki na da kai cikin gidan dambe ne.
Gaskiya ne.
Da zaran muka riga muka yi yaƙin mu muka hito, to mu gaisa. In kana iya ma mu zauna mu yi firan mu lafiya lau, babu kes. Amma sai ka ga wasu 'yan dambe suna dambe suna gaba da juna. Ka ga mutum ba ku gaisawa, ko ka gan shi ya ci ɗaci, ka ci ɗaci, wannan ba ya yi. Sai a waye gari ka ci ɗacin nan ya ci ɗaci, kuna gaba, a waye gari babu shi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan gabar ko wannan zuciyar ita za ka ci?
Ina, wane mutum?
Ba za ka ci gaba ba.
Gaskiya.
To shi yasa ni dai abin da zan ce ma 'yan damben mu kawai, kowa ya ringa yin haƙuri da abin da ya same mu.
Insha sako zai samu kowa da kowa.
Allah Ubangiji kuma yanda muka shiga wannan sana'ar lafiya, Allah ya raba mu da ita lafiya.
Allahumma amin, auta. Allahumma.
Muna godiya ga kowa da kowa.
Masha Allah, masha Allah.
Gode.
Hira kenan kai tsaye da kuka saurara daga Ɗan Gulbi Dambe TV da ke nan birnin Lagos, gidan Aminu Kaura Goje. Nan gaba insha Allah za mu zo muku da fira da shi Autan Mamman, wato zagaye na biyu kenan insha Allah, idan muna cikin koshin lafiya da Gaskiya ne.
Kuma fa ni ina nan Alaba. Ina nan Alaba.
Auta kuma ya ce yana nan Alaba. Yana nan Alaba.
Yawwa. Dan Da hannu ya samu sauƙi.
Ba gudu ba da baya. Za a ci gaba da gashi.
Qur'ani Kowa ya kama jikin.
Gaskiya ne.
Ala yana nan Alaba daga nan ha.
Gaskiya ne, gaskiya ne, auta.
Yawwa.
Mun gode, mun gode, mun gode.